Mai saurare, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da kai ta cikin wannan shiri mai suna Ki San Kanki, wanda muke karanto muku littattafan Hausa. Har yanzu muna nan a cikin littafinmu mai suna Alkawari kashi na ɗaya, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Gamu a babi na 21. Sunana Muhammad, ai Muhammad a Soke Lefe da nake karanto mana shi sannu a hankali. Idan ba ku manta ba, mun kwana ne a daidai lokacin da Lila ta fada cikin wani kwalbati da ke gefen hanya. Duka a ƙoƙarinta na cikar burinta, musamman ma muradinta na ganin ya Sayyadi ya zama mijinta. A nan muka kwana, yanzu kuma ga shirin zai ɗora. A yanzu haka ya Sayyadi ya yanke shawarar kawai ya auri Lila a matsayin uwar 'ya'yan shi, kuma idan ya aure ta ya tafi da ita zuwa Madinatul Munawwara su yi rayuwar amarcinsu a can. Haka kuma daga ɓangaren Gadiba, ta yanke tunanin kawai ta haƙura da soyayyar ya Sayyadi, domin duk wata hanya da za a bi an bi, amma ya Sayyadi ya ƙi ya karkato akalar shi ya sami gamsuwa da soyayyarta. Daga ɓangaren Muhsina, burinta tana ganin ya cika na biyan malaman tsubu akan ya Sayyadi kada ya aminta da soyayyar Gadiba. Iyayen Gadiba kuma da suka ci alwashin ko kuma nasu zai kare sai sun fitar da yarsu kunya ta hanyar mallaka mata wanda take muradi, wato ya Sayyadi. To, turka-turka dai ta kai turka-turka. A yanzu haka mahaifin ya Sayyadi ya ba shi damar ya auri Lila, ba don komai ba sai don yabawa da hankalinta da kuma ƙin yin alfahari da dukiyar da Allah ya ba wa iyayenta. Sannan kuma ya fuskanci soyayyar da take wa ya Sayyadi soyayya ce zalla ta tsakani da Allah. Ba ta kalli komai ba a tattare da ya Sayyadi, kuma ba ta rena shi ba, ba ta wulaƙanta shi ba. Amma Gadiba, mahaifin ya Sayyadi ya riƙe ta a ran shi, saboda ta taɓa sa an kama shi an kulle shi, wanda da ƙyar aka ba da belin shi. Da wannan hujja mahaifin ya Sayyadi ya ja ya turje a kan cewa ya Sayyadi ba zai taɓa aurar Gadiba ba. Don haka ne a yau Gadiba ta yi wa ƙawarta Muhsina waya a kan cewa ta zo ta raka ta gidansu ya Sayyadi domin taya shi murna da kuma zubar da makamanta na cewa lalle lallai sai ya aure ta. Hakan kuwa aka yi. Muhsina ta zo suka fita da Gadiba, inda suka nufi gidansu ya Sayyadi. Sun yi sa'a sun iske ya Sayyadi a ƙofar gida a daidai lokacin da mahaifin shi ya fito suke ganawa da mahaifin Lila. Wani baƙin ciki ne ya mamaye zuciyar Gadiba. Ita ma Muhsina a yau ta risina, kuma hankalinta ya yi matuƙar tashi, musamman yadda ta ga hawaye na kwararowa daga idon ƙawartata wato Gadiba. Gadiba kuka take, tana faɗin, ya Sayyadi, na so ka fiye da yadda na so rayuwata. Ina ƙaunar ka fiye da yadda nake ƙaunar kowa a duniya. Amma gashi yau na tsinci kaina a matsayin ba ni ce matarka ba. Na haƙura, ba don ina so ba, kuma har abada ba zan daina ƙaunar ka ba. Ina jin ka a zuciyata, ba yadda zan yi ne kawai. Ina taya ka fatan nasara a rayuwarka. Ina kuma neman yafiyarka a dukkanin wasu kurakurai da na aikata maka, wanda ina sani da ma wanda ban sani ba. Cikin shashshekar kuka ta ci gaba da cewa, don Allah, Faruk, ka yafe min. Ta kira shi ne da ainihin sunan shi na gaskiya. Ta ci gaba da faɗin, ka yafe min, ka yafe min. A daidai lokacin da ta durƙusa ƙasa, tana cewa, don Allah, ka yi min uzuri, kuma kada ka manta da ni, kada ka shafe ni daga cikin jerin tarihin rayuwarka, ka kula da ni, ka tuna da ni. Kowa shiru ya yi a gurin, musamman ma mahaifin Lila da ya kalli irin hawayen da ya ci gaba da kwararowa daga kan kumatun Gadiba, yarinya 'yar gata, wadda mahaifinta shine jagoran masu kuɗin wannan nahiya. Mahaifin ya sayyadi ne, ya ce ba komai, ki yi haƙuri, shi aure nufi ne na Allah. Allah ya ƙaddara cewa ɗana Faruk, matar shi ita ce Lila. Wata ƙara ta yi ta sake fashewa da kuka a lokacin da Musina ta rungume ta, tana faɗin cewa, haba ƙawata, ki yi haƙuri, idan Allah ya ƙaddara ya sayyadi mijinki ne, babu abin da zai shiga layi ya kuma katange nasararki a gare shi. Ya sayyadi bai ce komai ba, kallonta ya yi cikin tashin hankali, idanunsa su ma sun kaɗa sun yi ja. Yake ta tunanin cewa to shi a rayuwar shi ba shi da burin auren mata biyu, amma ba don haka ba da ya auri Gadiba a matsayin ta biyu a gidan shi. Muhsina ce ta kalli ya sayyadi ta ce, za mu koma, dama abin da ya kawo mu gurinka kenan, mune maka fatan nasara, Allah kuma ya taimaka. Jan Gadiba ta yi suka faɗa mota. Wow. Abinda Gadiba take faɗi kenan. Nan fa suka gama tattaunawa aka sanya bikin ya sayyadi sati ɗaya, wanda za a ɗaura auren a babban masallacin Juma'a na unguwarsu. Alhamdulillah, muradin Lila ya cika, kuma a yanzu haka har an fitar da yadda biki zai kasance, hidindimu da kuma yadda tafiyarsu za ta afku daga nan gida Najeriya zuwa Madinatul Munawwara. Kenan a dukkanin 'yan matan da suke ƙaunar ya sayyadi, Lila ita ce ta zama tauraruwa kuma ta zama mai nasara a zuciyar shi, wadda Allah ya ƙaddara ita ce matar shi kuma uwar 'ya'yan shi. Bayan komawar gidan da su Gadiba suka yi, hankalin kowa ya tashi. Mahaifiyar Gadiba ta ce, Gadiba, ki yi haƙuri, ƙarshenta haka shine mafi alkhairi. Ba dan ba dan ba, da kin aminta da auren ɗan ƙawata da na fara tallata miki shi, amma tun da ba kya san shi, kowaye kike ƙauna ki kawo, zan aura miki shi kuma za mu ba shi dukkanin abin da zai walwala da jin daɗi a rayuwa. Gadiba ta ce, wannan kalaman su ne suka raba soyayya ta da ya sayyadi. Momi, ki daina irin faɗar wannan maganar. Bayyana wa namiji cewa za a ɗauki nauyin shi, mai tarbiyya da hankali zai yi tunanin shi za a aura ba shi ne zai aura ba. Don namiji mai nazari da tunani ya fi so a bar shi a matsayin namiji, kuma ko da za ki taimake shi, to kada ku taɓa yarda ‘yarku ta san ko kuka wa mijinta jari. Domin ba kowace mace ce take da tunanin girmama mijinta ba a lokacin da ta san iyayenta ne suke ɗaukar nauyin rayuwar shi. Hajiya ta ɗaga kai sama ta yi dogon nazari, ta ce tabbas, ya sayyadi akwai lokacin da nake gaya mishi magana, amma yake bayyana min shi kuɗi ba zai ruɗe shi ba, sannan kuma ba za a taɓa nuna mishi wani abu ba na ƙawar duniya. Ashe haka ne ya faru? Na yi kuskure, kuma na tuba ba zan ƙara ba. Amma ya kamata mu halarci bikin ya sayyadi domin taya shi murna da kuma yi masa fatan alkhairi. Ko hakan zai sa ke ma Allah ya fito miki da miji wadda ya fi shi ko kuma kamar shi. Gadiba ta ji daɗin wannan magana matuƙa.
Ranar biki kuma hakan ce ta faru. Suka yi gangami da tawagarsu, suka hirya hidima ta gasken gaske, suka nufi gidansu Ya Sayyadi, suka kai kaɓakin arziki. A wajen wannan biki ne Gadiba suka sake gama da abokin Ya Sayyadi, wato Sabir. Yana jinjina wa abokin shi Ya Sayyadi, musamman irin ƙoƙari da haƙuri da juriya da ya yi tun daga lokacin karatu har zuwa yau da Allah ya lamunce ya sami wannan babban matsayi na tafiya ƙasar Madina. Gadiba matsowa kusa da su ta yi, ta sake kallon Ya Sayyadi ta ce, tun da Allah ya ƙaddara ba ni ce matarka ba, ban ji haushinka ba, domin ilimi ya nuna cewa matar mutum kabarin shi. Ya Sayyadi ya kalle ta ce, da za ki min wani ƙoƙari bisa ƙauna da kike min, da kin aminta da abokina Sabir kuma kin aure shi, shi ma mutumin kirki ne. Gadiba ta ɗan yi murmushi ta ce, duk kirkin kowa bai kai naka ba, amma na gode da wannan tayin da kamun, kuma na aminta zan auri abokinka a matsayin masoyina, kuma ne muku fatan nasara, muna fatan kai ma za ka yi mana fatan nasara. Ya Sayyidi ya ce, ne miki fatan nasara, kuma ne wa abokina murnar mallakarki a matsayin wadda za ta zama uwar 'ya'yan shi. Suka yi dariya mai tafi da yaƙe. Sabir ya kalli Gadiba ta kalle shi, Lila ta kalli Gadiba, sannan ta matso kusa da angonta wato Ya Sayyadi. Duka dai tare suka haɗu aka ɗauki hotunan biki. Musina hawaye ne fara ketuwa daga kan fuskarta, ganin yadda ta kai ta kawo akan bai kamata Ya Sayyadi ya yi soyayya da Gadiba ba. Yau gashi Ya Sayyadi ya kai matsayin da ba a tunani a rayuwa, kuma yana nan a matsayinsa na Ya Sayyadi mai haƙuri, juriya da kuma kau da kai. A daidai wani lokaci ne ya taso da shi da amaryar shi suka nufo inda Musina take. Ita ma Gadiba tasowa ta yi tare da mahaifiyarta da kuma Sabir. Suka zagaye Musina suna tambayar ta menene. Musina ta sake fashewa da kuka tana cewa dukkaninku ku yafe min. Ba irin abin da ban ba don ganin Ya Sayyadi bai aminta da ƙawata ba, kuma ba na yi hakan ne don Ya Sayyadi bai cancanta ba. Na yi hakan ne don Ya Sayyadi talaka ne. Idan har ƙawata ta aminta da ƙaunar shi, to waɗanda za su zo zance gurinta ba za su zo ba. Sannan kuma idan suka zo suna ba ta kuɗaɗe ba ta karɓa, ni take barwa. Ni kuma tun da na tashi, iyayena ba su da hali, talakawa ne, ni nake ɗaukar nauyin kaina. Idan har na bari aka yi soyayyar ba zan tsira da komai ba. Wannan shi ne dalilin da ya sanya na ƙi aminta ƙawata ta auri Ya Sayyadi. Ashe Ya Sayyadi yana da rabon arziki. Ta sake fashewa da wani kuka mai ɗaukar hankali. Da Allah ku yafe min, ba irin malaman tsubbu da bokayen da mabu ba, dangane Ya Sayyadi bai auri ƙawata Gadiba ba. Hajiya ma ta ce, amma ke ko la'ananniya, ashe duk ke kika goga wannan. Ya Sayyadi ya matso kusa ya ce, wallahi babu wanda zai iya aurar wata idan ba matar shi bace, babu kuma wanda zai iya ƙin aurar wadda Allah ya kaddara matar shi ce. Duk abin da ta yi baya ɗaya daga cikin taka rawar hana ni auren Gadiba. Allah dai ya hukunta kawai Gadiba ba matata bace. Arzikinka da talaucinka, rayuwarka gabaki ɗaya suna hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Momi, ki kaddara cewa Gadiba ba matata bace, ga mijinta kusa da mu. Hajiya ta sake kallon Sabir inda yake tsaye, dogon matashi kyakkyawa. Ta ce, to, wannan kalmar taka ta daga Allah ne, na gamsu da ita. Musina ta matso kusa da Hajiya ta ce, Hajiya ki yafe min. Gadiba ce ta riko hannun Musina ta jawo ta jikinta, duka suka rungume tare.
Zuwa jikin mahaifiyar tasu, wato Hajiya Ramma. Haka dai rayuwar ta kasance, aka yi bankwana cikin kuka. Duka hotunan ma da aka wanko fuskokinsu a jike yake da hawaye. A yau ita ce rana ta ƙarshe da za mu gana da juna. Zan tafi zuwa garin Madina da ni da kuma matata Lila, sai kuma mahaifina da mahaifiyata. Ne muku fatan nasara, amma duk da haka na so a ce ina nan za a ɗaura auren ku, wato abokina Sabir da kuma amaryarka Gadiba. Amma zan ba da gudunmawa ta 100% ta hannun wakilinmu da ke zaune a wannan ƙasa ta Najeriya, kamar yadda kuke ganin sha tare da ni a daidai wannan lokaci. Haka dai aka ci gaba da tattaunawa cikin damuwa da kuma taya murna wadda ba haka aka so ba. To ma saurare, kun ji yadda wannan littafi mai suna Alƙawari ya kasance. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba wa wannan marubuci hikima da azanci ya ilmantar da mu cikin wannan ƙanƙanin lokaci da muka shafe tun daga babi na 1 har ya zuwa babi na 21, wadda muka karanto muku shi sannu a hankali. Godiya ta musamman ga dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa don ganin wannan littafi ya isa gare ku, musamman kamfanin Rimi Online TV da kuma kamfanin Asoke Lefe TV, tashoshin da suke a YouTube channels. Sai kuma Murtala Mai Aune-aune da ke unguwar Sheka Makaranta da kuma Suleiman Musa Mayere, haɗi da Hanan Muhammad ai Muhammad Asoke Lefe da kuma Hafsat Musa Ɗanbade da dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa don wannan littafi ya isa gare ku. Godiya ta musamman ga mahaifiyar marubucin wannan littafi da kuma mahaifin shi da suka ba shi tarbiyya da gudunmawa har ya sami nutsuwar da ya wallafa wannan littafi. Allah ya yi musu rahama. Ga masu buƙatar a rubuta tarihin rayuwarsu ko na magabatansu ko ahalinsu ko kuma wani abu mai muhimmanci da ba sa so a manta da shi, muna rubutawa kuma mu karanta, wato daga littafi mu mai da shi zuwa audio domin saurare. Kuna da damar tuntuɓar mu a kan 07034535578. Ni da na karanto muku tun daga babi na 1 har zuwa babi na 21, Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe nake cewa saduwar alkhairi.